الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين. أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم. كلا إنا خلقناهم مما يعلمون.
Har yanzu mun kwana a cikin suratul Ma'arij, wanda jiya mun kwana aya ta 35 a cikin wannan sura ta suratul Ma'arij. Yau a cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi aya ta 36. Allah madaukakin sarki yake cewa ba malin ladina kafaru, me yake damu waɗannan kafirai ne mu'minina suke ɗaga waya suna ta kallon ka zuru, suna ta kallon ibalaka daidai wajen kai na suna da me yake damun su ne? Wato su kafirai bayan sun yanke ƙauna game da cewa ba za su iya taka burki ga da'awar manzon Allah ba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam, to sai suka ɗoro da sabon izini. Idan Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana karanta Alqur'ani ko da wa'azi ya zuwa ga masu imani, sai su zo su yi ƙungiya ƙungiya, group group haka, waɗanda kamar mutum biyar 10 daga can, kamar mutum biyar 10 daga can gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma su zuwa mishi ido su ruwa haka suna ta kallo dan ɗaya kaɗan su nemi kamar su rikita inda za su samu iko. To shi Allah subhanahu wa ta'ala bai da ayyukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ƙarancin abu na ne tunani ko ne hankali, sai Allah ya kai da baki subhanahu wa ta'ala. Allah mulkin zai ce ba ma ne da ni da kafaru, me yake damu waɗannan ne da suka kafirce mawqira suke daga waya suna ta zuba ido kibalaka a wajen ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, muhimin nazar suna masu dawamar da kallo izin, sannan sun yi ƙungiya ƙungiya a guruf guruf anil yamini damunka wa anil shimali hagunka, sai ke damu su ne suke wannan. Ya kuru da bayan sun yi wannan sun zuba manzala ido zuru suna ta kallo, kuma sun yi ƙungiya ƙungiya ma'ana guruf guruf haka. Yaqulu sai suna cewa istihza'an don izgili bil mu'minina da waɗanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suna cewa da irin da fara haula in jannata, in dai waɗancan da muke gani sun ba da gaskiya da Muhammadu da Allah Muhammadu, in dai ya su ne, to in suka shiga aljanna la tadkhulunna qablahum, to mu sai ya shiga aljanna. Kace izgili su ba su imani ba, amma saboda yayin da suke imani ne, wai sai suna ta kai waɗannan ne ba.
Suke da aure imanin su da Allah Muhammadu Muhammadu ne za su shiga aljanna, to sai ya sun ga su riga su shiga. To idan su masu imani sun shiga aljanna saboda imanin su da Allah da imanin su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to su akan za su shiga aljanna ne. Kaga babu dalili. Amma sai suna cewa kamar izgili, sai suna cewa in dai waɗancan ne, in dai za su shiga aljanna, to lalle ruwa za mu shiga da kamar tun kafin su. Ta'ala ta'ala, sai Allah madauki sarki ya ce ayatma kullum da minhum an yudkhala jannata na'im. Yanzu don ba su da tunani, don ba su da kunya, kowane ɗaya daga cikin su, kowane mutum daga cikin su wai yake kwaɗayi, yake tunanin an yudkhala, wai za a shigar da shi jannata na'im, aljanna da yawa da me za a shigar da shi? Su waɗanda da suke cewa za su shiga aljanna suka imani da imani su ne za a shigar da su aljanna. To su da za a shigar da su aljanna ne da iske tun da ba su imani ba. Yanzu ɗayan su yana kwaɗayi cewa an yi kala a shigar da shi jannata na'im, aljanna ne yawa. Kalla, Allah ce ko alama, ko alama. Wannan magana rabbul lahum an tabihim, an ɗauke wannan kwaɗayin nasu cewa kwaɗayin ƙarya ne, ko alama haka ba za ta yi ba, ba magana shiga aljanna su. Inna khalaqnahu, Allah wanda yake sarki ce hakika mu, Allah shi kada yake wanda wala sharika la, ya ce hakika ni da Allah subhanahu wa ta'ala khalaqnahu, mu halicce su ne kada ne kamar wasu su, min ma ya alamu daga abin nan da suka san a halicci ko ɗan adam da shi, to da shi ne aka halicce su. Me ne aka halicci ko ɗan adam da shi? Min nutfin, ai da kuma wani ne ko to ya aka halicci ko ɗan adam, su ma ba su da bambanci. Ba zai sai su abin da aka halicce su da shi yana da bambanci da abin da aka halicci masu imani da shi. Da haka suke da wani garanti ko suke da wata dama ta shigar da su aljanna ko da su imani ba. A'a, abin da aka halicci ko da adam da shi min nutfin, na wannan ne ko wani, to da shi aka halicce su su ma. Fala yatma'u bi dhalika bil jannati, da haka kar su yi kwaɗayi ko tsammanin shiga aljanna da rashin imanin su. Wa inna ma yatma'u fiha, yutma'u fiha bit taqwa, ana kwaɗayin shiga aljanna ne don an sa tsoron Allah. Masu tsoron Allah su ne ke shiga aljanna. Masu tsoron Allah su ne masu shiga aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa tilka jannatu allati nuridu min ibadina man kana taqiya. Aljanna muna gare da ita ne ga bayan mu waɗanda suka kasance masu tsoron mu da Allah. Don haka ana kwaɗayin shiga aljanna ne da tsoron Allah. Don haka ba su ba, duk wanda zai zo yanzu ne yana da kwaɗayin shiga aljanna amma babu alama ko ayyukan tsoron Allah tare da shi, to wannan tunani na shi ko wannan fata tashi ta zama ta banza, ba za ta amfani shi ba. Alamar mutum yana son shiga aljanna a same shi mai tsoron Allah. Menene tsoron Allah? Shine imtithalul amri wa ijtinabun nahyi, wato cika umarni na Allah da barin hanin Allah shine tsoron Allah. Domin tsoron Allah ba kamar tsoron kura ba ne ko maciji. Mutum ya ce yana da tsoron kura don kada ta yi ne ta cije shi, ko da tsoron maciji don kada ya yi ya sare shi. To ba shi ne tsoron Allah ba. Tsoron Allah, Allah ya ce a yi sallah, ka yi ƙoƙari ka yi sallah tare da sharuɗanta a cikin jami'i. Allah ya ce a yi azumi, ka yi azumi. Allah ya ce a yi zakka in an samu iko, a ana da dukiyar da ta kai zakka, ka yi. Allah ya ce a yi aikin hajji wanda yake da iko, in kana da iko ka yi. Allah ya ce a yi gaskiya, ka yi gaskiya. Allah ya ce a yi amana. Allah ya ce a yi alƙawari, duk ka yi. Allah ya ce a yi zumunci, ka yi. Allah ya ce a bar zina. Allah ya ce a bar liwaɗi. Allah ya ce a bar caca. Allah ya ce a bar ƙarya. Allah ya ce a bar cin amana, duk ka bari. To wannan shine alamar cewa kai mai tsoron Allah. Ko da wannan ne ake kwaɗayin mai shiga aljanna. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kalla, ko alama, inna khalaqnahum, inna khalaqnahum, mun halicce su ne kamar wani su daga abin da suka sani da dukan badiyi ɗin nan. Don haka ana kwaɗayin shiga aljanna ne da tsoron Allah. Fala uqsimu bi rabbil
فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم ولا نحن بمسبوقين.
يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة، ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
Fala uqsimu, Allah madaukakin sarki ya ce ina rantsuwa. Wannan bayanin mun shigo a baya. Wasu malaman ulumul Qur'an sun ce wannan lam alif ta fala la ɗin nan suna ganin za'idatun ƙari ce, da aka ma'anar shi fa uqsimu, ina rantsuwa. Ko kuma wanda la ta ba ziyara wace ta amfani, ma'ana fala uqsimu, ba sai na rantse ba, ba sai na rantse ba. Mun wannan mu ya suna cewa fala uqsimu, ba sai na rantse ba, za ka kaga sai ta yi amfani kenan. Wasu na ganin ladin ziyara ce, ma'anar shi fa uqsimu. Waɗanda suka ce ba a rantsuwa da ladin ziyara ce, suka ce masu cewa ba sai na rantse ba, to ai wani an ga na rantse ne. Da haka ko da ma rantsuwa ce, Allah yana rantsuwa. Wasu suka ce a ganin an rantse wani wuri ba shi ke nuna cewa dole ko yaushe ma sai an rantse din ba. Kai kan ga wani lokaci ka iya rantsuwa a magana, wani lokaci kuma ba sai ka yi rantsuwa ba. To wallahu a'lam. Amma Imam Suyuti shi ya ɗauki cewa rantsuwa rantsuwa ce, sai ya ce fala a ranar a nan za a yi tun ƙari ce, ma'anar shi fa uqsimu. Allah ya ce ina rantsuwa bi rabbil mashariqi, da ubangijin mahudan rana, wanda magharibi, da mafaɗanta. Nan malaman jirgin sun saɓani, suna ganin cewa kowace rana akwai mahudanta, ko da ita tana hudowa ne ta gaba, to amma ko a gaba ɗin mahudanta ba ɗaya ba ne ba. Shi yasa ma Allah yake rantsuwa da dukkan mahudan rana. Ko da ake ganin rana tana hudowa a gaba, to amma ainihin mahudar ba ɗaya bace ko a gaba ɗin. Sannan ana yana rantsuwa da mafaɗan rana, ko da ake ganin kullum rana tana faɗuwa a yamma ne, shi yasa ake ce ma yamma magrib, mafaɗan rana. To ko da take faɗuwa ko da yamma ne, to ko a yamma ne ba mafaɗar ba guda bace ba, suna da yawa. Wannan kuma duk yana daga cikin iko Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ya ta'ala ko da mahudan ba ɗaya ba ne, to dukkanin su Allah yana rantsuwa da su. Ko da mafaɗar ranar ba guda ba, mafaɗar ranar ba guda bace, da yawa ne, to dukkanin su Allah yana rantsuwa da su. Wasu malamai suka ce a'a, al-mashariq wal magharib ma'ana Allah yana rantsuwa da ash-shamsi, rana ne, wal qamari, da wata, wa sa'iril kawakibi, da dukkanin taurari Allah yana rantsuwa da su. Wannan kuma idan Allah ya zaɓi abin da ya ga dama daga halitta shi ya rantsuwa da shi, ba da cewa dai la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Ba da mai Allah ga duk abin da ya da haka Allah yana da iko ya zaɓi abin da ya ga dama daga halittun shi ya rantse da shi. Yadda za mu samu wani lokacin Allah ya rantsuwa da mahudan rana da mafaɗanta. Wani wurin da suko Allah mai sarki ya yi rantsuwa da rana, wa shamsi wa duhaha wal qamari wa ma talaha. Allah ya rantsuwa da rana, ya rantsuwa da hatsinta, ya rantsuwa da wata. Wani wuri mu samu Allah ya yi rantsuwa da dare, wal laili. Wani wuri Allah ya rantsuwa da hantsin, wa duha. Wani wuri Allah ya rantsuwa da sama, was sama'i wa tariq, aka taurari. Wani wuri Allah ya rantsuwa da alfajr, wal fajri. Duk Allah ya gama wanda ya rantsuwa da wani abu da halittun shi da ya so. Wasu malamai suke cewa ko a nan kamar wannan ne a wannan ne Zamakhshari a cikin al-Kashshaf ya ce to ɗan mutum ya san qawaid na Arabiya ba zai ɗauki cewa irin suwar shamsi, irin suwar laili Allah yana rantsuwa da waɗannan ababe ba ne ba. In dai ya san Arabiya ne, a ƙa'idar ta Arabiya, a hikimomin Arabiya akwai ma'azu, akwai abin da ake shayarwa ma'azufa su da wata ɗaya da ake hasu. Ko da Allah mai sarki yake cewa wa shamsi, to na akwai abin da aka shafi, akwai masu kaddari, ma'anar shi wa rabbi shamsi, wa rabbi shamsi, an shafi mudafu da aka wa mudafu ilayhi din. Da haka ma'anar shi Allah yana rantsuwa da ubangiji rana, ma'ana yana rantsuwa da zatin shi. Haka wani da dai shi ma wa rabbi layli, Aka wani wasu sama'i shi ma wa rabbis sama'i ne. Suka ce wani kuma Allah yana fitar ruwan zahirin a makarance fa wa rabbis sama'i innahu al-haqqu mithla ma annakum tantiqun. Ina ba za fahimta. To wannan da ya Allah ta'ala saɓani ne na malaman tafsiri ko malaman ulumul Qur'an game da abin da ya shafi rantsuwa irin waɗannan ababuwa. Allah mai ke zargin ce yana rantsuwa bi rabbil mashariqi, da ubangijin mahudawa rana, wal magharibi, da mafaɗanta. Inna mene da jawabin rantsuwa? Jawabin rantsuwa shine inna qadiruna. Allah ya ce wallahi haƙiƙa mu, Allah shi kada ke nuna azama kenan. Wallahi ni ma cikin iko ne ala an nubaddila, in Musa ya khayran minhum, wanda mutane da ya Rasulullah in suka faɗa maka wallahi za a yi hit on gaba ɗaya ya shafe su in kawo su da suka fi su. Shi da Allah ya ce wallahi Allah mai ke zarge ce mu masu cikakken iko ne, na rantse da mahudawa na rantse da mafaɗawa na, ni masu iko ne a bisa in musaya, shine an na atiya badalahu, in zo da musayar su khairan minhum, waɗanda suka fi su, har da Allah suka fi su kwan duk an da suke ji da shi. Wa nahnu mu ma bi wasbuqi da ba ababen buwaya ba ne mu, ba a rinjaya ba na ba da ajizi an zalika, ba za mu kasa ba in muka so yi za mu. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kawai da Allah duk abin da Allah ya so, da Allah ya yi shay'an ko ne cewa ko ne ko fayakun. Allah ya ce ma abin zama abin zai zama, kaga ba abin da kudu ba. Inna ma amruhu idza arada shay'an, sai aka kaddara kowane abu ko ne, duk yadda ba mutane suke ganin abin goyewa, to gare su da bai yawa ga mahalicin subhanahu wa ta'ala ba. Ga Allah kan ba abin da bai yi ba sai abin da Allah bai ga damar ya yi ba subhanahu wa ta'ala. To shine ma'ana Allah bai yi zan ce ba zan da su ya Rasulullah bai mutum da su ya kudu su ci gaba da kutsawa fi ba a cikin ƙaryarsu da ɓannarsu, wa abu su ci gaba da wani kifi duniya a duniyar su suna macewa da lafiyarsu har zuwa lokacin da yulaku za su gamu da yawan wannan yini nasu alladhi yu'aduna, wanda aka yi musu alƙawarin al'azabu, azaba fihi a cikin shi. Da ne su da wajen banza har su tafi da wannan yini da aka yi musu alƙawarin yi musu azaba a cikin wannan yini. Wannan yini ne wannan shi ne yana ranar alƙiyama, shi ne yana alƙiyama. Kamar an ce wa yini ne sai ya ce yawma yakhrujuna min al-ajdath. Wannan yini shi ne ranar da za su fito min al-ajdath daga cikin kaburburansu, sirran da sauri za su fito a cikin kaburbura. Dukkan wanda a cikin kabari zai fito da hankali ila al-mahshar, ya zuwa filin alƙiyama inda za a yi taron alƙiyama. Ka annahu ka ce su yufiduna masu gaggawa ne ila nusbin, wato zuwa ga wata tuta da aka kafa, aka ce ana buƙatar kowa ya murmura kafin ƙarfe kaza, kowa ya tabbatar da yana can. Ya kai da kana hankali. To haka mutane duk wanda cikin kabari na kowa a faɗin duniya za su rinka gaggawa zuwa ga wannan tudu ko wannan tuta ko wannan umbrella da aka kafa wanda ake buƙatar kowa da kowa ya tafi a can. Na'am. Allah ba ya ce khashi'atan absaru, amma su kafirai waɗanda suka mutu da kafirci, Allah ya ce zarge ce absaru idan tunansu khashi'atan suna masu kaskasta, suna masu kaskanta, tare da hukumar dallatu kaskas ya riga ya lulluɓe su. Ina abin da ake cewa ido ya da fata da ka ga su ina wasu sun shige kuma sun yi ƙanana, saboda ya san bai da gaskiya. To shi ne ma'ana tara abun mudalla, ƙasƙanci zai lulluɓe kafirai a filin alƙiyama. Allah ta'ala ya kiyashe mu. Zara abun mudalla zalika yawm, wannan yini alladhi kanu yu'aduna, shi ba da wannan da aka yi musu alƙawarin shi wanda suke cewa ƙarya ne ba zai zo ba, to za su gan shi ganin ido ya zo. Daga nan sai a ce musu aka sai kun haka amma su la tubsiruna, kuke cewa manzannin mu ji Allah abin da suke faɗi na tashi alƙiyama ko abin da suke faɗi na wuta sihiri ne ba gaskiya ba ne ba. To yanzu ba sihiri ne tun da ga zahiri sun ga zahiri ko? To shi ne ma'ana Allah ta'ala ya kiyashe mu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون.
Mun ƙare suratul Ma'arij, za mu shiga a cikin suratul Nuh, ma'ana kan sura ta hizib. Ya rage mana hizib uku insha Allah ta'ala. Wannan sura sunanta suratul Nuh, sura da ake ambaton sura annabin Allah Nuhu ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam. Kamar yadda aka sha bayani, an maimaita ba laifi ba ne ba, ana ambaton sunan sura da wata kalma da aka ambata a cikinta wani lokaci. Idan an ambata wata kalma a cikin sura, to sai a surar suna da wannan kalma ɗin, ko kuma ana yi wa sura suna da aikin da take yi, sai a kira ta da sunan aikinta. Misali, wace sura ta farko a Alƙur'ani? Suratul Fatiha. Suratul Fatiha til kitab, ana ce mata suratul Fatiha, sura ta Al-Fatihatu. Al-Fatihatu ismul fa'il ne, ma'ana mai budewa shine Al-Fatihatu. Kamar namiji a ce Al-Fatihu, mai budewa, ita kuma mace a ce Al-Fatihatu, mai budewa mace. To an sanya wa suratul Fatiha suna da suratul Fatiha, sura mai budewa, saboda aikinta. Aikin Fatiha buɗe karatun Alƙur'ani. Duk wanda zai fara karatun Alƙur'ani ne yake farawa? Da Fatiha ke farawa. Aikin Fatiha buɗe karatun sallah. Duk an ganin da a sallah in kai kabbara Allah ba ka fara sura ko wasu ayoyi, dole ne sai ka fara sura suna Al-Baqara, kuma akwai kissar Baqara a cikin ta. To ita ma wannan sura suratul Nuh an sanya mata suratul Nuh saboda akwai ambaton kalmar Nuhu a ciki, sura annabin Allah, farkon manzanni, kuma akwai kissar yadda ta kara tsakanin shi da al'ummar shi. Wannan sura makkiyatu, Makkiya ce, ma'ana ta sauka a halin zaman Makka. Duk sura ta sauka a shekara 13 na farkon manzanci sunanta sura Makkiya. Duk ayar da ta sauka a shekara 13 na bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunanta aya Makkiya, ma'ana wanda ta sauka a halin zaman Makka. Shi yasa za mu ga akwai surori makkiyai, akwai surori madaniyai, akwai ayoyi makkiyai, akwai ayoyi madaniyai. To amma malaman ulum a qira'at ko malaman tafsiri sun takaitu da waɗannan ɓangarora guda biyu, ko dai su ce sura Makkiya ce ko su ce madaniya ce, tare da akwai wasu sunayen bayan wannan. Bayan mutuwar sura Makkiya ta iya zama Makkiya ce amma kuma lailiya, ma'ana da daddare aka sauka da ita, sai a ce sura ce Makkiya lailiya, ma'ana wata ta sauka halin zaman Makka sannan kuma ta sauka da daddare. Akwai sura ko aya nahariya wadda take kila madaniya ce amma nahariya ce, da rana ta sauka. Akwai sura harbiya wadda ita ta sauka ne a wajen yaƙi, Makkiya ce nahariya harbiya, ko kuma a'a madaniya ce lailiya silmiya, ma'ana ana zaune lafiya, ko safariya ta halin tafiya, ko hadariya ta ana zaman gida. Duk waɗannan akwai waɗannan surora ko waɗannan ayoyi, amma sai zama malamai sun tafi da kaɗai su ce Makkiya ne, sura Makkiya ce ko su ce madaniya ce. Sannan ita wannan sura ayoyinta 28 ne ko da tara.
Bisa ga saɓanin ƙira'o'a kamar da aka sha bayani, kamar da miya wasu malamai kamar da su a ƙarfi wahiyar 80 aw 29 ayatan. Ita wannan sura, suratul Nuh, ayoyin ta 29 ne ko da takwas. Ka ga idan ka ce 28, in ka ɗauki masu cewa 28 ne, sai ka ce sun tare aya ɗaya ce, ina sun kai ta? In ka ɗauki cewa 29 ce, sai ka ce to su waɗanda suka ce 29 ina suka samu guda da ta zama da tara? To ana samun saɓani na sura da a ce aya kamar wani 28 ko 29 a cikin saɓanin ƙira'uwa, inda ba wai Qur'ani na da ƙari da ragi ba ne, a akwai alama. Qur'ani ya riga ya cika, bai da ragi, bai da ƙari, ko wasali ba a canza wa Qur'ani. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Alqur'ani tun da aka gama saukar da shi, da zarar mutum ya canza wata ya zuwa wata ƙira'a da ba a santa ba, ba a karɓaɓɓa ba, za a gane kuma za a gyara mishi, ba za a yi. Da zai yi madda inda ba madda a kowace ƙira'a, za a gane, za a cire madda ɗin nan. Da zai cire madda inda akwai madda, za a san shi ya sa madda ɗin nan. Za ka Alƙur'ani ba ya da ragi, ba ya da ƙari. Amma inda ake samun saɓani shine, wato ana samun saɓanin ne domin wasu masu ƙira'a ruwa ƙira'a a wani wuri sai su sa aya, a wani wuri ba su aya, sai su yi wakafi, sai zan ba aya wace wakafi ne. To in wakafi ne ba za a ƙirga shi cikin ayoyi ba. Wani lokacin ba ba wakafin ba, aya biyu ce suka haɗe ta zama ɗaya. Misali kamar suratu Yasin, za ka ga a riwayar wasu ƙira'ar Nafi'u za ka ga suna cewa ayoyin ta 82 ne suratu Yasin. A riwayar a Hafsu, ƙira'ar Asimu, za ka sun ce ayoyinta 82 ne. Abinda ya sa a wasu ta zama 83 a wasu, saboda Yasin babu aya na wuri. Yasin wal Qur'anil Hakim nan ne aka aya ɗaya. Kaga za ku ko da za a je ƙarshe ayoyin sun zama nawa? 82. Su ko Yasin sai su yi aya, wal Qur'anil Hakim aya, kaga an samu aya biyu. Ko da za a kai ƙarshe ko subhana alladhi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un, sai ka isko aya sun zama nawa? Da aka yi wata aya aka ƙara, wacce aka rage? Kaga babu rage ba ƙari, saɓani da malaman ƙira'a. To haka ne shi ne, don in an ga wannan kar a ɗauki cewa Alƙur'ani na da rage da ƙari. Don an ga malaman tafsiri sun ce wannan sura wasu a wajen wasu malamai ayoyinta 28 ne, a wajen wasu malamai 29 ne. To ta wannan hanyar da ake samun wannan hawa da sauka da na ayoyi. Sannan tana farawa da Bismillahir Rahmanir Rahim kamar sauran ayoyi. Na ga in mai da bayanai da an share su saboda ko in ana samun wasu waɗanda yanzu suka fara saurare, wallahu a'lam. Wato wasu malamai sun tafi akan cewa adadin surorin Alƙur'ani adadin basmala. Za ku kowace sura tana da basmalarta tun daga Fatiha har zuwa suratul Nasi. Alƙur'ani na da sura 114, da aka basmala Alƙur'ani 114 ce. Sai aka ce to idan an ce kowace sura tana da basmala, da aka basmala Alƙur'ani 114 ce, ita Bara'a, ita suratul Bara'a, ina za ta basmala take? Babu basmala gare ta. Sai aka ce eh tana da, amma an ɗauke ta daga nan ne aka kai ta cikin suratul Naml, innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir Rahmanir Rahim. To wannan basmala ce ta suratul Bara'a aka ɗauke. To me yasa aka ɗauke basmalar Bara'a aka kai ta cikin suratul Naml? Aka ce saboda ita Bara'a ta sauka ne da zafi. Ita ko basmala cikin ta akwai suna Allah Ar-Rahman. Ita ko Rahmaniya ta gama dukkan bayan Allah da musulmai da kafirai. Ita ko Bara'a ta barranta ga mushrikai ne, ba su ba su. To ba za a zo a yi amfani da sunan da ya haɗo da su ba, shi yasa sai aka ɗauke. Ina ba ta fahimta. To wannan magana ita ce da ƙarfi, amma wasu na ganin a'a, ita Bara'a ka cokan ba ta da basmala. Suka ce wannan basmala ta cikin suratul Naml ita ba aya wace, rabin aya ce. Ba aya wace, rabin aya ce. Saboda innahu min Sulaimana wa innahu shi a rabin aya, Bismillahir Rahmanir Rahim rabin aya. Za ka wancan ba aya wace cikin ta, rabin aya ce. Sai an haɗa ta da innahu min Sulaimana wa innahu, sannan sai ta ba da aya guda.
Ina fatan an fahimta. To Allah ya yi da kenan, amma abin da zai zama raki, abin da ya yi jawo, kowace sura tana da basmala. Don haka ita wannan sura ta suratul Nuh tana farawa da Bismillahir rahmanir rahim, da suna Allah mai rahama mai jin kai. Inna hakika mu inji Allah arsalna Nuhan, mun aika manzon mu na farko shine Nuhu, ila qaumihi, zuwa mutanen shi. Mun aika manzon mu na farko zuwa mutanen shi. Kamar yadda kuka ce, wannan wuri shi ma yana cikin wuraren miza, ma'ana waɗanda suka bambanta girman manzancin manzon Allah sallallahu da duk wani wanda wanda ba shi ba. Kaga shi annabi Nuhu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce risalar shi iya ne mutanen shi. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi, iyakar mutanen shi. Kamar misalin annabi wa Salihu, ita kuma ta ce wa ila samuda aqamu salih. Ita da Annabi Salihu ba ta yi faɗi ta annabi Nuhu ba, domin Annabi Salihu iyakan uwan shi ta kuma da ya mutanen shi ba. Sai aka ce mutanen ka sun haɗa ɗan uwanka, sun haɗa wanda ba ɗan uwanka ba. Kaga ta annabi Nuhu ta fi ne ta fi faɗi, amma ta Annabi Salihu an ce zuwa ga Samudawa ɗan kuma aika Salihu ɗan uwansu zuwa ga Samudawa ɗan uwansu. Wanda Adin akahu Huda, mu aika Hudu ɗan uwansu zuwa ga Adawa ɗan uwansu. Wa ila Madina akahu Shu'aiba, mu aika mutanen Madina ɗan uwansu Shu'aibu. Inda aka da Nuha ila qaumihi, mutanen shi. Amma shi da Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya ce kul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Ka gaya musu, ya Rasulullah, ya ku mutanen duniya gaba ɗaya, ni manzon Allah ne zuwa gare ku dukkan ku. Tare da ba ƙaunihi ba, ba ne ba, ba ne a ba dukkan mutanen duniya gaba ɗaya. Manzon Allah manzon duk duniya ne. Tabaraka alladhi nazzala al-qur'ana ala abdihi liyakuna lil alamin nadira. Kan ma ya kuma da gargaɗi lil alamin, kai har da ma kun halittu gaba ɗaya, ba mutane kawai. Za ka manzon Allah sallallahu alaihi manzon duk abin da ba Allah ba ne. Domin al'alam da jami ne na al'alam, shi kuma al'alam suna ne da duk abin da ba Allah ba. Al'alam ismu ma sai Allah, suna ne da duk abin da ba Allah ba. Za ka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon dukkan halittun Allah ne. Sai dai sai aka ware halittu biyu daga cikin sauran, aka ba su risalatu taklifin. Sauran halittu da ba waɗannan biyu ba, aka ba su risalatu tashrifin. Haka suke dama, risalatu taklifin da risalatu tashrifin. Risala ta taklifi ma'ana manzanci na ɗora nauyi, na a ce a yi kaza a bar kaza. To wannan halittu biyu ne suke da shi risalar manzon Allah, su ne mutane da aljanu. Mutane da aljanu suke da risalar ne taklifin, risala ta ɗora nauyi na attakalifu shari'a, na nauyin shari'a. Sauran halittu gaba ɗaya wanda Allah manzon su ne, amma ta ɗaukakawa. Allah ya ɗaukaka dukkan halittu da sanya manzon Allah manzo gare su. Me ya hikima? Saboda su samu wani abu na rahmar manzon Allah. Saboda wa arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko da sai rahama ga dukkan halittu. To inda manzon Allah bai zama rahama ga sauran halittu ba, bai zama manzo ga sauran halittu ba, to ba za su samu wannan rahama ɗin tashi ba. To da haka sai aka yi musu, aka ba su risala ta ne ta tashrifi. Su kuma mutane da aljanu aka ba su risala ta ne taklifi, risalar taklifi au risalatu tashrifin. To wannan kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ce hakika mun aika Nuhu ya zuwa ga mutanen shi. Me muka aika ya ce musu? Sai ya ce an anzir qaumaka. Risalar a matsayin da muka ba shi ne muka ce mashi anzir qaumaka. Ya wajen Nuhu, ya ba wa Nuhu, ka yi wa mutanen ka gargaɗi. Domin annabi shi ne a wani usuli, shi ne farkon manzannin Allah kaf. Da haka ko da annabi Nuhu ya ce duk duniya mushrika ce, ba sai wani abu da yake ba. Annabi Nuhu ya fara kira zuwa ga kaɗai Allah. Da haka sai Allah ya ce mu aika ma Nuhu da wahayin cewa ya yi gargaɗi ma mutanen shi min qabli an ya'tiyahum, tun ka min qabli, tun kafin an ya'tiyahum azabun alimun, Tun kayan azabu, wata irin azaba, alimun mai raɗaɗi, fin duniya, tun daga nan duniya ta kashi in ba su yi imani ba, wala akhirati, da ta lahira ta wuta, in suka mutu su yi imani ba.